To har yanzu dai muna Najeriya, inda kwanaki kaɗan bayan kasurgumin ɗan bindigan nan da jami'an tsaro ke nema ruwa a jallo, wato Bello Turji, ya yi barazanar ci gaba da kai hare-hare matuƙar ba a saki mutanensa da aka kama ba. Wasu 'yan jarida da ake zargin mukarrabansa ne sun buɗe wuta kan wata motar matafiya a hanyar Shinkafi zuwa Ƙaura a jihar Zamfara a jiya Talata. Dangane da haka, Usman Minjibir ya tuntuɓi Manir Sani Firagirki, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan sha'anin tsaro, don jin yadda yake kallon lamarin, ga kuma yadda ya masa ƙarin bayani.
To abin da ya faru, su waɗannan Bello Turji shi ya gayyato su, sun fito ne da ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto, mashin 30. To sun zo gurin tsallakawa za su je ƙauyen Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi, inda suka buɗe ma mota wuta. Amma mutanen da ke ciki sun fita da rayukansu, sai dai mutum ɗaya an harbe shi a ƙafa. Sannan sakamakon harbin da suka yi ma wannan motar ta ƙone ga baki ɗayanta, sun da kusan gurin tanki ne suka harba. To shi ne abin da aka daɗe, musamman hanyar Shinkafi zuwa Ƙaura ba a samu irin waɗannan ba sai wannan lokacin.
Kamar me hakan yake nufi?
Eh to hakan abin da yake nufi, ka san a kwanakin nan shi wannan kasurgumin ɗan bindigar ya fitar da wani faifan bidiyo da yake cewa dole a saki wasu mutane nashi da jami'an tsaro suka kama, idan ba a saki ba zai ci gaba da kai hare-hare. To kaga wannan wani abu ne da yake alamta ma su kansu hukumomin tsaron su tsaya su tsayin daka su nemo Turji da inda yake. Domin harin da yake cewa zai kaddamar a ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi da kuma Sabon Birni da Isa, ya kamata su yi wani abu a kan shi.
Kamar ya fara kaddamar da su kenan.
A ba za mu ce ya fara kaddamarwa ba, saboda idan ga wanda ya sani ai tsallakawa za su titi, crossing ne za su bi gurin suka yi wannan gamo da waɗannan motocin. Kuma ba wai iya hanyar Shinkafi ba, galibi duk inda titi yake in bandit za su suka tadda irin waɗannan sukan buɗe wuta saboda kar su samu cikas, ya zama a ce su ma an kai musu hari dan su tsallaka salin alin. Suna yin irin waɗannan, ana samun jefi-jefi, amma gaskiya abin ya yi sauƙi ƙwarai da gaske, sai dai Talatan nan ne aka samu irin wannan abu.
Kamar kuma ana ganin ba zai rasa nasaba da barazanar da ya ba kenan?
Eh, ba zai rasa nasaba ba, saboda irin kama mutumin da yake makusanci ne shi wannan Baƙo Wurgi ɗin. Amma ko dai menene dai, na san jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da bincike da bibiyar waɗannan abubuwan da suke faruwa.
To shi wancan da ake maganar an kama shi ɗin har yake barazana, waye shi gare shi?
Ɗan uwa ne, ƙanin mahaifin shi ne, kuma sannan ɗan shi Baƙo Wurgi Sani kenan, shi ne ke tuƙa Bello Turji a mashin. Duk inda kaga Bello Turji zaka ga Sani. To kaga abu ne da ya shafe shi kai tsaye. Ka san Bahaushe ya ce wanzami baya son jarfa.
Wato za a ce jami'an tsaro sun yi nasarar kama wani ɓangare na shi Bello Turji.
Sosai kuwa, kuma kamar yadda su jami'an tsaron suka rinka ba da sanarwa bayanansu na sirri, shi wannan Baƙo Wurgin shi ne ya yi garkuwa da sarkin Gobir mai rasuwa wanda ya rasu a hannun barayin daji a watannin baya.
Kuma hakan kamar nasara ce ta akai ga shi Bello Turji nan gaba.
Sosai kuwa, to duk aka kama uba ai ɗa me ya rage masa? In dai uba zai iya shigowa hannu, to ɗa kuma me ya rage? Dan haka ni abin da nake bashi, shi yana sauraron wannan kafar, shi Bello Turji. Ya kamata ya gane wannan abun ba inda zai je a rayuwar shi. Yau ina su Halilu Kacalla waɗanda suka fi shi hatsabibanci duk sun tafi. Tunda yana takama addini kaza, ya bari ya zo ya miƙa wuya ya bi gwamnati ya sallama makaman shi. Amma in ba haka ba, mu abin da muke hasashe, inda akuya gaba ta sha ruwa, ta baya ma in ta zo nan za ta sha.
Manir Sani Fura Girke kenan, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf kan sha'anin tsaro da ke Najeriya. To sai a gafarce ni, a gabatar da wannan rahoto na ce 'yan jaridan da ake tsammanin mukarrabansa ne maimakon 'yan bindiga.
Rana da muke ciki.
Yau Laraba.
Da muke ciki ranar Laraba 24 shekara ta 2024, watan 12 yana watan Agusta na da kwana 25. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, muna maku fatan alkhairi. Insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci.
Dama al'ummar duniya, ba wani abu ba ne muke son mu faɗa. Muna son dai ne mu tura saƙo zuwa ga al'umma da ke jihar Zamfara da Sokoto, saboda wasu magunguna da muke ji suna faruwa da wasu abubuwa ma da muke gani a idonmu a zahirance da ke faruwa. Saboda haka muke tunatar da mutanen da ke ƙaramar hukumar mulkinmu ta Shinkafi cewa insha Allah muna tabbatar masu wannan ibtila'i da suke son su jawo muna, wannan kashe-kashe da suke son su tura muna na tsakaninmu da suwa. Muna kira gare su kamin wannan ba sabuwar shekara ta bayyana ta 2025, muna kira gare su su ba mu ‘yan uwanmu duk da suka sani suna hannunsu. Idan ba haka ba, muna tabbatar masu cewa shekara ce wadda za mu buɗe ta da yaƙe-yaƙe tsakanin mu da su ba. Saboda haka muna tabbatar masu ba gudu ba ja da baya, duk wanda za su kashewa su kashe shi, ba mu jin tsoro. Amma muna mai tabbatar masu wannan wanda ya sa suna kama muna ‘yan uwa da sunan cewa za su kama ɓarayi ko su yi mi, to muna tabbatar masu cewa insha Allahu sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi 'yan uwa, kuma sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi su biya kuɗin garkuwa da mutane da an ka saba yi da su. To muna tabbatar masu wannan abin da suka ganin kamar ya ƙaura gare su zai zama masu sabuwa, sabo fil a cikin leda shi daga wannan sabuwar shekara da za mu shiga insha Allahu. Amma idan suna son su kauce ma wannan matsala tsakaninmu da su, sun san 'yan uwanmu da suka sa aka sanadiyar aka kakkama Shinkafi aka je da su. Idan ba haka ba, ba gudu ba ja da baya. Mun je shugaban sojoji, kai kana hitowa ka ce Edward Buba kake, ka samu ɗaki ka shige da Allah. 'Yan Najeriya sun ka ba 'yan Najeriya kunya wallahi. Ka ce wai ka zo fagen daga kun fafata kun kama mutane. A ina kai fagen dagar? A ina ne kuka yi ba ta kashin mai zafi? A Zamfara muke fa, a Sokoto muke, kuma mu kake gaya ma wagga maganar? Ka kama uwayenmu, ka ce wai ka kama wai mataimakanmu. Uwayenmu za ka kama, ka ce ka kama mataimakanmu. Ka dubi dattawan da ka kama, duk ba wanda bai kai shekara 75 ba. Amma wai ka dibe ni wai ɗan shekara 35, wai ka ce wa mutane ka kama mataimakana. Edward Buba, ka san abin da kake faɗa wa mutane. Kai ma in ba ka iya zuwa fagen daga, to ka samu ɗaki ka shige, ka bar wa mutane ƙarya. In ka fito za ka ji kunya ga idon mutane. Don hakan ga muna kiran ka, ka bar daina ɓata ma sojojin Najeriya suna. Ka daina ɓata masu suna, ka ce wai kun fafata, to ka gabatar da makaman. Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka wurin fafatawa ko ka ga mai hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, 'yan uwanmu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inga muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Ko kai awwa ƙarya kake yi. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ai ka san inga muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu. A saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi. Muna mai tabbatar maku insha Allah wannan sabuwar shekara, idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu je mu kashe ku ba, to insha Allahu za ku samu abin da kuke buƙata a wurinmu. Insha Allah dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu baƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijire umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari, insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne, insha Allah sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba san ga 'yan ta'adda suke ba, su je su yi ta ƙarya, ƙarya. Ku kuma 'yan Najeriya ku zo ku zura masu ido. A ba da Allah da Annabi ku faɗa masu gaskiya, su daina yi maku irin wannan alfasha, suna sa ana kashe maku abun nan. Su je su nemi mata suke iya kashewa da ƙananan yara, su sa jirgi su jefa masu bam. Amma wai mai bindiga, kai, mu mun riga mun yi gaba. Sannan kai gwamna Dauda Lawal Dare, mun zo kanka, ka ce wai sai ɗan ta'adda ya ji wuta ya mi ya mi sannan ka zo ka ba da. To ai mu da ma ba 'yan ta'adda ba ne, sunan mu kuka ɓata. Sannan wai zancen ka ce mu ji wuta mu zo mu baka bindigar mu, a ba dare ka yi dare wallahi. Sunanka ne wannan Dauda Lawal Dare, ya ma ka yi dare wallahi. Ka yi dare, kai da ka zo ka samu ka tuna shekarar ka 2. Ni nan da ka ɗauki 'yan kwamiti an ka ce ba su iyawa, cewa kai ƙarya ne, sati 2, wata 3. Yanzu duk zaman Zamfara in za ka faɗa mai ya tabbata ƙarya kake, ba ka iyawa. Ba ka iyawa, ba ka iyawa, kuma ba ka hana jiha ta zo ta zauna lafiya. Saboda haka muke kiran ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.